Kamar yadda kuka ji daga bakin jarumi a masana'antar Kannywood, wato Sadiq Sani Sadiq, a yanzu dai shirye-shirye sun yi nisa, inda jarumin ya ce ya sha alwashin zai jagoranci zanga-zanga a arewacin Najeriya kan halin da yankin arewacin Najeriya yake a ciki da ma ƙasa baki ɗaya, inda yanzu haka jarumin yana nan yana ta shirya wata gagarumar zanga-zanga da za a yi domin yin Allah wadai da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wadda ta kau da kai a kan 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka a kan talakawan Najeriya da ma yadda rayuwa take tsada a Najeriya. Jarumi Sadiq Sani Sadiq ya yanke shawarar fita zanga-zanga tun bayan da ya yi rubuce-rubuce tare da kira ga gwamnati da a ɗau mataki akan yadda matsalar tsaro ta dagule, ake kashe al'umma arewacin Najeriya, da kuma yadda rayuwa ta yi tsada a Najeriya. Sai dai gwamnatin Najeriya ba ta yi komai a kai ba, inda ya ce yanzu haka ya yanke shawarar zai jagoranci zanga-zanga domin nuna wa gwamnati irin halin da al'umma suke ciki, musamman ma a Najeriya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan zanga-zanga da Sadiq Sani Sadiq yake shiryawa. Shin kuna goyon baya ko kuma a'a?